Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Zahra kashi na 17. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ya ɗan saki ajiyar zuciya ya ce, dama Daddy, ina so ne kafin tafiya ɗaura min aure da Zahra sai mu tafi tare. Ai kuwa cike da murna Momi ta ce, kai amma kuwa na ji daɗin wannan shawarar. Ta kalli Daddy ta ce, ya ka gani? Yana murmushi ya ce, ai wannan ba wani abu ba ne, hakan ya yi daidai. Za mu samu lokaci mu yi maganar da Papa insha Allah. Mustapha yana murmushi ya ce, na gode Daddy. Daga nan kuwa suka ɗan taɓa hira sannan ya yi musu sallama. Ai kuwa ko da su Daddy suka yi maganar tuni sun shirya akan bayan bikin su Zain za a fara shirye-shiryen na su Zahra, tunda dai abu ne na gida wanda ba wani buƙatar shiri mai yawa zai yi ba. Sosai Zahra ta ji daɗin wannan zancen, duk da kuwa ba wai an sa rana ba ne, amma ta sani cewa lallai fa suna kusa da cika mafarkansu. Bayan wani lokaci, a lokacin da aka shigo satin bikin Fadila da Zain kuwa, gaba ɗaya gidajen biyu hidima ake ta yi. Tuni Fadila ta ɗauki hoton annual leave ɗinta. Umar tafi da Resident kuwa ranar Laraba da safe. Amaryar Doctor tare da team ɗinta suka sirara ma amarya da ƙawayenta lalle. Sosai lallen ya yi kyau, henna party lafiyayye suka haɗa. Mili Mamza CEO da na Dazeta ita ta yi ma amarya kwalliya, yayin da Fati Mamza CEO na Hamza Beauty ta yi ma Zahra da sauran ƙawayen amarya, sosai sun yi kyau. Kayan da amarya ta sanya kuwa shahararriyar fashion designer ɗin nan ne Hudayya ita ta ɗinka mata. Sosai aka yi shagali a nan gidan. Ahmed Zol kuwa ya dinga kashe hotuna. Da daddare bayan sallar isha'i ne suna zaune a ɗakin Fadila ana ta hirar shagalin henna party ɗin da aka yi ne wayar Zahra ta fara ringing. Fadila wacce take kwance a kan gado ce ta kalle ta ta ce, "To my angel, baby ya shiga matsala bai ganki ba yau." Zahra wacce take dariya ta amsa wayar tare da faɗin, "Baby Alpha." A ɗaya ɓangaren kuwa muryar shi ƙasa-ƙasa ya ce, "Haba Angel, yau fa gaba ɗaya baki neme ni ba, haka ake yi fi sabilillah?" Fashewa ta da dariya ta ce, ya ƙuri babyn Angel, na san kuna da meeting yau. Ai kuma kaga mu ma muna busy ne a henna party. Ya ce, ya yi kyau amma dai ko ai hotuna kya aiko min ko? Ta ce, kana ina yanzu? Bari ma in zo na nuna maka. Mustapha wanda yake shirin shiga motar shi ne ya ce, gani nan zan tafi. Miƙewa ta yi da sauri ta ce, fita zuwa ina? Ka jira ni, gani nan zuwa. Belt ta janyo ta yafa ta fita a guje. Fadila da sauran ƙawayenta ne suka ta yi mata dariya, yayin da ɗaya daga cikinsu mai suna Hauwa ta ce, soyayyar Zahra da yayanki tana burge ni. Na matsu na ga bikinsu ya zo. Nan kowa ya ce shi ma haka. Zaune yake cikin motar yayin da yake latsa wayar shi, buɗe ƙofar motar ta yi ta shiga ta zauna. Wutar motar ya kunna yayin da ya sa mata idanuwa ya ce, na ga kin ƙara kyau ne, me sirrin ne? Tana dariya ta ce, ba zan gaya ma ba. Hannunta ya janyo yana kallon ƙunshin da aka yi mata ya ce, wow, gaskiya ya yi kyau. Tana murmushi ta ce, thank you, ya kamata ka biya. Yana shafa hannunta ya ce, nawa zan biya? Cikin wasa ta ce, 500,000 ne, ba yawa. Girgiza kai yayi ya ce, kawai? Cike da mamaki ya ce, ya yi kaɗan, to na mayar 1 million. Ji ta ya yi shiru yayin da yake latsa wayar shi. Har tana faɗin yana ya na ji ka yi shiru. Ko rage ne ba za ka iya biya ba. Kafin ta rufe baki ta ji ƙarar shigowar message, tana dubawa.
Ta ga credit alert na 1 miliyan daga Mustapha Umar Tafida. A razana ta kalle shi ta ce, "Na shiga uku baby, me haka? Ni fa ba da gaske nake ba." Yana murmushi ya ce, "Okay." Bata rai ta ce, "Ni da wasa nake, kai baka san wasa ba ne. Gaskiya ba na san yadda kake kashe min kuɗi haka. Ya yi yawa, ni fa kai kaɗai nake so ba kuɗinka ba." Yana kallon ta yadda take magana cike da masifa yayin da take ta murmushi ya ce, "Ina so idan kina masifa kina kyau sosai." Hararar shi ta yi ta ce, "Wato ma baka ɗauki magana da na serious ba ko?" Ta juya za ta buɗe motar ta fita ne saurin riƙo hannunta ya ce, "Ki haƙuri my angel, ba zan ƙara ba, na miki alƙawari." Turo baki ta ce, "To yanzu dai ba na abu account number ɗinka, na mayar ma da wannan." Yana murmushi ya ce, "To ina kika taɓa ganin an mayar da hannun kyauta? Wannan ma ya riga ya shiga hannun ki fa. Please ki yi haƙuri ki karɓa. Zan kiyaye nan gaba." Wayar shi ce ta ringing yayin da ya duba, murmushi ya kalle ta ya ce, "Ɗan uwanki ne fa." Ko da ya amsa wayar kuwa ji ya zan ya ce, "Haba Bros Illo, ina ka shiga ne ina ta jiranka?" Mustapha wanda yake kallon Zahra wacce ita ma shi take kallo ya ce, "Ya haƙuri ango, ƙanwarka ce ta riƙe ni kuma ka san idan bata sallame ni ba ba zan iya tafiya ba. Gani nan zuwa amma." Bayan ya kashe ne ta ce, "Me yasa yake kiran ka?" Ya ce, "Za mu je wajen aski ne." Ya ɗan taɓa gashin kanshi. Ya ce, "Kwana biyu na ɗan tara gashi nima ya kamata na ɗan rage kar yayin amarya ya fito buzu-buzu ranar ɗaurin aure." Zahra wacce ta taɓe fuska ta ce, "Ni kam ban ga wani gashin da ka tara ba. Kawai kai zaman ka mu ci gaba da hira." Girgiza kai ya ce, "Ya haƙuri my angel, na yi mishi alƙawari zan ɗauko shi mu je. Bayan haka kin san mu ne fa akan gaba." Nuna shi ta yi da yatsa ta ce, "To idan kuka gama dai ku dawo gida, kar ka sake ka je ko ina." Ya ce, "Yes ma, I love you, sai na dawo." Ta yi squeezing ɗin fuska tare da faɗin, "Kurata kake yi ko?" Fashewa ya da dariya ya ce, "Ni ban maki in tafi da ke ba, na rantse ina son ki. Haba my queen." Dariya ya bata ta ce, "I love you too." Ta buɗe ƙofar ta fita yayin da ya ce, "Zan kira ki." Ta ce, "Okay." Bai bar wurin ba har sai da ya ga shigewarta cikin gida. Ajiyar zuciya ya saki ya ce, "Allah ya kai mu lokacin da zan mallake ki a matsayin matar aure insha Allah. Muna kusa da cika mafarkinmu my beautiful Zehra." A yau ne za a yi bikin kamun Fadila wanda kuwa tun safe kowa yake ta shiri a gidan. Gidan kuwa ya cika da 'yan uwa da abokan arziki. Zahra wacce take tsaye a tsakar ɗakin tana waya da Mustapha ne. Na ji ta ce, "Baby, wai da gaske fara ka ƙara siya? Meaning gaba ɗaya fa motocin ka guda uku duk farare ne." A ɗaya ɓangaren ne ya ce, "Diya, ki fito ki ganta," kafin Ira ya fita da ita gidan mai. Fadila wacce take zaune a kan gado tare da ƙawayenta ta ce, "Zai ba dai farar mota ya ƙara siya ba?" Zahra ta janyo hijabi dogo ta ɗora a saman gajeren nightie ɗinta ta ce, "Ke dai bari di, wannan mutumin na rasa me ya haɗa shi da farar kala." Fadila tana dariya ta ce, "To Allah dai ya sa ba Mercedes ya ƙara siya ba." Ta ce, "To amin, bari dai na je na gani." Tsaye yake a gaban motar sanye da wando camo na sojoji da black t-shirt yayin da yake magana da Iro driver. Tana karasowa wurin su Iro, driver ya ɗan rusuna ya ce, "Na kwana anti." Zera tana murmushi ta ce, "Lafiya ƙalau, ya aiki?" Kafin ya amsa ne Mustapha wanda fuskar shi take a murtuke ya ɗaga mishi hannu tare da faɗin, "Ɗan ba ni minti 5." Bayan Iro ya tafi ne ya rare ta ya ce, "Me na yi mishi murmushi har da wani tambaya?" Dariya ta ce, "Ya haƙuri baby. Na ga dai ko da yaushe murmushi sunna ne. Na ga alama idan ba ni ba ba ka yi ma kowa fara'a. Musamman ma mutanen gidan nan, hakan ba adalci ba ne." Ɗaga hannu ta yi sama yayin da ta ce, "Ya Allah, Allah ka sa in haifo yaro mai fara'a ba kamar baban shi ba." Gani na ya zaro idanuwa tare da faɗin, "Me?"
Gwalo ido ta yi mishi dariya sannan ta juya. Tana bin motar da kallo ta ce, "Wow baby, kyakkyawar mota." Girgiza kai yana murmushi a ran shi ya ce ta haukace ganin mota. Gani gani yayi ta zagaya motar tana ƙare mata kallo. Ta buɗe ta shiga. Leƙowa ta yi ta ce, "Wai me tsakaninka da Benz ne? Yanzu fi sabilillah kana da motoci guda uku duk farare, sannan gaba ɗayansu Mercedes Benz. Me kake tunanin mutane za su ce?" Murmushi yayi ya zagaya shi ma ya shiga motar tare da faɗin, "Ai saboda baki san mota ba shi yasa ba za ki iya bambance su ba. Amma ni na san akwai babban bambanci a tsakaninsu. Kuma fari da kika gani kalar da na fi so ne a rayuwa. Gaba ɗaya Benz ita nake so." Murmushi ta ce, "Ok, ni kam kar ka manta kai za ka kai ni kamun di don ba zan bi motan kowa ba. Na baby na zan ɗana." Yana dariya ya ce, "Ban manta ba my angel. Na kasa yarda cewa ba yanzu baki iya tuƙi ba. Ya kamata ki manta da abin da ya faru a baya, ki yi ƙoƙari ki koya. Ya kamata ki dinga tuƙa kanki ita ma." Kai tsaye ta ce, "Wallahi baby ba zan iya ba, ni kam na gwammace in shiga motar haya ma." Yana dariya ya ce, "Matsoraciya kawai." Ita ma dariya ta yi. Wayar shi ce ta ringing, ya duba, gani na ya yi murmushi sannan ya amsa. Jina ya fashe da dariya sannan ya ce, "Oh bro, finally dai ka gama da Ingila." Shiru ya sannan ya ce, "Ok, zan zo in ɗauke ka insha Allah. Na yi farin ciki za ka samu halartar ɗaurin auren Di, don kuwa na ji ta fara ƙorafi." Dariya ya ce, "Safe trip bro, bye." Zahra wacce take ta kallon shi har ya gama wayar ne ta ji ya ce Moha yana hanyar dawowa yau. Bata rai ta yi ta ce, "Kishiya na ko?" Fashewa ya da dariya ya ce, "Me yasa kika ce haka?" Cikin shagwaɓa ta ce, "To ai na ga kamar ka fi son shi fiye da ni." Da sauri ya ce, "A'a, I love you duka, soyayyar da nake muku da bambanci." Tana murmushi ta ce, "Allah ya da shi lafiya, ni ma dai zan ga wannan ɗan uwan nawa." Ya ce, "Amin, kin san cewar fa ban faɗa mishi a kanmu ba." Ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Ina so na bashi mamaki ne, na surprising ɗin shi, saboda a kullum yana cikin tsokana wai wanda a yadda halina yake bai kamata a ce ko soyayya ban taɓa ba, wai auren dole ma kawai za a yi min a huta. Fashewa ta da dariya ta ce, "Dima fa ta ce wai kila sai dai a kai hotonka masallaci." Ya zaro idanuwa ya ce, "Me? Na tabbata ji ba ta jin magana, zan yi maganin ta ne." Zera wacce take dariya ta ce, "Kar ka damu da su, ai kana da masoyiya ta ɗaya a duniya. Har tsoron irin soyayyar mu nake. Ya kamata fa mu sassauta wa kanmu." Da sauri ya dakatar da ita tare da faɗin, "Ba wani abu wanda muke ba daidai ba, insha Allah ke ce uwar 'ya'yana." Wayar ta ce ta yi ringing yayin da ta duba, ganin sunan Salima ne yasa ta ce, "Oh my God, ni gaba ɗaya ma na manta." Daga nan ta amsa wayar yayin da ta ce, "Gani nan zan zo Salima." Bayan ta kashe ne ta ce, "Baby, duk laifinka ne wallahi. A kullum idan ina tare da kai manta nake yi da komai. Yanzu haka ya kamata na je kicin. Ka san na ce musu ina so in ga komai da za a shirya na bikin Di." Murmushi ya ce, "Ya haƙuri ta, je ki shirya ki zo in kai ki. Ni ma zan ɗan je barak." Bayan sun fito daga motar kuwa ta wuce cikin gida wanda bai daina kallon ta ba har sai da ta ɓace mishi sannan ya juyo. Yaro wanda yake tsaye kusa da shi sai mamaki yake yi, domin kuwa minti 5 kawai Mustapha ya ce mishi, amma kuwa sai da suka kwashi kusan minti 30 ya tabbatar cewar ba ƙaramar soyayya ba ce ke tsakaninsu. Bayan Mustapha ya gama yi mishi wasu bayani ne ya miƙa mishi makullin motar sannan ya nufi sashen shi. To uwa, nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.
Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.